Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. A daɗe ana yi sai gaskiya, kashi na 6. A hankali ya shiga yana bin ɗakin da kallo. Muryar Alhaji ya ji inda yake cewa, "Ka saki jikinka Zaid, ga TV nan, ga TV game. Idan kana buƙatar wani abu, ɗaki na na gefen ɗakin ka. Ka zo ka sanar da ni. In kana jin yunwa, ka kira landline ɗin can. Namba 1 shine kicin. Sai ka faɗa masa abin da kake so su dafa ma, ka ji?" Kai kawai Zaid ya gyaɗa. Mutumin ya fita ya bar Zaid da tunani kala-kala. Bayani. Alhaji Saddam Abdulbasit, wanda aka fi sani da Alhaji Saddam Audu, ɗan asalin ƙasar Sudan ne mai shekaru 58. Alhaji Saddam mutum ne mai tarin dukiya, tajiri ne, tun yana da shekaru 30 ya hijira zuwa Najeriya saboda wasu dalilai na shi. Baya zama da mata. A shekarun shi na 58 ya yi aure kusan 20, amma ba wacce ke yin sati ɗaya a gidan take neman saki a gun shi. Wacce ta daɗe ita ce wacce ta yi kwana 5. Alhaji Saddam na da wata larura, mata maza ne, yana da halittun maza da mata. Dalilin da ya sa ya baro mahaifar shi kenan, don auren shi biyu yana rabuwa da mata. Ba dama ya wuce sai ana nuna shi ana yada mai maganganu kamar shi yayi kanshi. Kasancewa bai da kowa ya sa ya tattaro ina shi ina shi ya zo Najeriya. Haka ma a Najeriya ya yi aure na farko, a ranar ta nemi saki. Sau da yawa yana biyan mata kuɗi don su aure shi su haifa mai yara. Wasu sai dai su amshi kuɗin su gudu, wasu kuma da an yi auren su kwashi rabon su su gudu. Yana matuƙar son yara. Ya tara arziki, bai da wani burin da ya wuce a ce yanzu yana da ɗa na cikinsa. Yana son magaji, amma ba alamun zai taɓa haihuwa. Wasu na ikirarin kuɗin shi na tsafi ne, shi yasa da yawa mutane ke hana yaran su raɓar shi, duk da yanda yake kyautata musu. A cewar su yana son yara ne don ya garkuwa kuɗi da su. Sau da yawa in ya ga yaro a waje zai ce, "Zo ka amsa yaro." Yaro sai ya ce, "A'a, babana ya ce in daina zuwa gurinka. Kai ɗan yankan kai ne, shi yasa kake son yara." Alhaji Saddam kan yi kuka yana kai ma Allah kukan shi. Ya riƙo da zuwa gidan marayu yana kula da su, cinsu da shansu da suturarsu. Haka kuma ya haƙura da aure, ya ci gaba da kyautata wa mutane da ke tare da shi. Ya kuma mai da hankali ga siyasa don ana damawa da shi a ƙasar. Zai bai nemi komai ya rasa ba, amma yini kuka kwana kuka. Jiya Alhaji Saddam ya mai sallama ya tafi Abuja aiki, zai dawo ranar Laraba insha Allah. Zai yayi baki ya rame, damuwa ta mai yawa, har yanzu yana kukan rashin mahaifa. Kaɗaici kamar ya kashe shi, ga TV ga TV game amma ba su taɓa burge shi ba. Rayuwar shi duk ta zama wani kala. Abinci sai kuka ya matsa mai yake ci, kuma bai fiye yi cokali biyu ba. Wata irin zuciya ce Allah ya dora mai. Hassan hakura daidai neman Zaid dan yau kwana 4 kenan da bacewar shi. Damuwar mai ɗaya yadda Abdulmajid ke damuwa sosai, duk yayi baki ya rame. Daga Abuja Kano ya wuce, unguwar da aka mai kwatance ya nufa. Yana zuwa ya ga wasu buzaye yana shan shayi, kasancewa bayan magariba ne. Sallama ya yi musu. Kamshin turaren shi ya tabbatar musu da babban mutum ne, da wuri suka ba shi wurin zama. Cikin gurɓatacciyar Hausa suke cewa, "Alhaji, tambaya kake yi?" Yi murmushi, "Ba ku manta yin shayin ku ba." Da sauri suka tura mai gaban shi, ba kyama ya kurɓa ya ce, "Wani shi me za ku ce da mutuwar makocin kusa da Abu?" Ɗayan buzun ya ce, "A yanzu daga gama haka firan marigayin muke yi, mun ji mutuwar bawan Allah nan. Al'umma ga baki ɗaya mun yi rashi babba." Alhaji Saddam ya ce, "Haka ne, amma ya kuka ga mutuwar, dama tafiya suka yi?" Wanda daga cikin buzayen ya ce, "Ai ga mai gadin su nan." Alhaji Saddam ya mai da duban shi ga mai gadin ya ce, "Allah sarki, Allah ya gafarta musu. Amin." Kaga ranar wata Asabar da safe bayan Alhaji Abba da matar shi sun zo. Jim kaɗan na jajiya na ɗaga murya abin da ba halinta ba. Na yi mamaki sosai. Alhaji Saddam ya katse shi ya ce, "Wace hajiya kenan?" Ya ce, "Hajiya Marigayya, matan marigayi Alhaji Sada." Alhaji Saddam ya gyaɗa kai ya ce, "Ina jin ka." Saura kiris in shiga in ji ko lafiya, sai kuma dai na share, dan ba hurumi na ba ne. Bayan wasu lokuta sai ga Alhaji da matar shi ɗauke da kaya sun fito za su bar gida. Fuskar Hajiya ta yi ja alamun ta yi kuka. Hankali na bai bani ba, na buɗe musu ƙofa na musu fatan dawowa lafiya. Kuma abin da ya ban mamaki ba su ɗauki mota ba, a ƙasa suka fita. Alhaji Saddam ya ce, "To fa." To sai aka yi yaya? Sai ya ce wai sai washe gari Hajiya Mairo ta ce sun yi haɗari sun ƙone ƙurmus. Haka dai aka rufe su. Sai kuma wannan Asabar ɗin aka nemi Zaid ko sama ko ƙasa ya ɓace ɓat. Abin ban mamaki kamar almara. Alhaji Saddam ya nisa cikin tunani ya ce, "Ina sauran ƴan uwan Zaid? Shi kaɗai suka haifa, ba shi da ƙanne. Yanzu gadon Alhaji Sada fa?" Wani gado? Ai dukan Alhaji ya mutu ya mai da dukan wata gadarsa kan sunan yayan shi. Komai ya mallaka ma yayan shi. Gidan nan ne kaɗai nashi, da shi kaɗai ya tsira. Shi ma ranar da suka bar gidan nan Alhaji Abba da matar shi suka yi bakin suka dawo nan. Alhaji Sada bai ban mu Zaid komai ba, komai ya mallaka ma yayan shi. Ni dai na ce ban yarda da hakan ba, akwai wata maƙarƙashiya. Kamar me fa? In ji Alhaji Saddam. Mai gadi ya ce, "Ni dai ban sani ba, amma waye zai sadaukar da duka dukiyarsa ga baki ɗaya? Ni fa ko mutuwan nan tsakani ga Allah bana tunanin ta Allah da Annabi ce. Na ce maka a ƙafa suka fita, sai cewa aka yi sun mutu a cikin mota kuma shi ke tuƙi." Alhaji Saddam ya shiru yana tunani ya ce, "Matar Alhaji Abba fa?" Wannan sai a hankali. Tun marigayya na da rai take ta kuntata mata. Marigayya akwai haƙuri wallahi. Ina sanar da komai ban da ya cusa kai ne cikin lamarinsu. Kuma har ga Allah ina zargin haddasa hannun ta ɓacewar Zaid.
Dan ina ji suna yi da ita, har yana ce mata ita ta kashe mahaifin shi ma sai ya kashe ta. Wallahi duk ina ji. Abin ban tausayi, wai kuma sai ga Alhaji Abu ya zo yana tambaya ko na ga fitar Zaid? Ni kuma tsakanina da Allah ban ga fitar shi ba. Nan har aka ci neman shi aka gaji, in ka ga Hajiya Mira ba za ka ce tana da wata damuwa ba. Kuma dudu bacewa ba ta fi sati ɗaya ba. Allah ya sa Zaid na hannu na gari. In zan ga wanda ya tsince shi, wallahi shawara zan bashi ya tafi da Zaid ne santar da shi daga Hajiya. Dan mai gadin ya ta zo zance na ba su labarin zargin da yake yi. Alhaji Salam ya jinjina kai, ya fahimci komai, ya gano bakin zaren. Dan yi masa alkhairi suka yi sallama, washe gari ya koma Kaduna. Kaduna. Gabaki ɗaya ma'aikatan gidan ya tara a falon ƙasa, kama daga mai shara, mai wanke-wanke, mai dafa abinci, direba, mai gadi, mai ba fulawa ruwa da sauransu. Hawa sama ya ɗakin Zaid, yana zaune a kan windo yana kallon lambun da ke bayan gidan. Ya cire baki ya ce, "Zaid, ka zo mu je ƙasa, akwai sanarwa da zan yi." Ba tare da cewa komai ba Zaid ya bi bayan shi suka sauka ƙasa. Bayan an natsa, Alhaji Salam ya fara magana kamar haka. "Na san kuna da tambayoyi da kuke sanya min game da yaran nan," ya faɗa tare da nuna Zaid da yake tsaye. Ya ce, "A taƙaice wannan yaron yaro na ne, ina nufin ɗana ne kuma magajina. Ko yau na faɗi na mutu, dukiyata da abin da na tara duk nashi ne. Sunan shi Zaid. Ina so ku mishi duk abin da yake so, daga yau shi ma uban gidanku ne. Ina fatan kun gane." Da mamaki suka gyaɗa kai alamin eh sun gane. Alhaji Saddam ya ja hannun Zaid suka haye sama. Ma'aikatan suka fara kuskusin ya samo yaro har yana ikirarin ɗan shi ne. Ko a gidan marayu ya ɗauko shi. Ba su da amsar ba kansu, shi yasa suka yi gum da bakin su don kar zaman su ya ƙare a gida. Zai je, na je Kano, na je unguwarku, na yi magana da mai gadin gidanku, ya ban labarin komai. Ban san komai ba game da lamarin nan, amma ina zargin matar ɗan uwan mahaifinka. So na yanke hukuncin riƙe ka, ba zan mai daga inda za su hallaka ka ba. Ka zama ɗana kamar yadda ka ji na faɗa. Kai ɗana ne har abada, zan kula da kai har ƙarshen rayuwata. Ka san magana zai yi, ya dai samu kanshi da zuwa ya rungume Alhaji Sadam. Alhaji Sadam ya shafa kanshi, hawaye na fita daga idanuwan shi, yana jin zai har cikin jikin shi. A hankali ya ce, "Yana wani yanzu Zaid Sadam Audu. Yanzu kai ɗana ne." Zaid, na je Kano, na je unguwarku, na yi magana da mai gadin ku. Ya bani labarin komai. Ban san ainihin abin da ya faru ba, amma daga abin da na ji ina zargin matar kawunka. Saboda haka na yanke hukuncin riƙe ka, ba zan mai da kai su hallaka ka ba. Ka zama ɗana kamar yadda ka ji na faɗa. Yanzu kai ɗana ne da da ban samu ba. Zan kula da kai har ƙarshen rayuwata. Ka san magana zai yi sai ya samu kanshi da zuwa ya rungume Alhaji Sadam. Alhaji Sadam ya shafa kanshi, hawaye na fita daga idanuwan shi, yana jin Zaid a jinin jikin shi. A hankali ya ce, "Daga yanzu sunanka Zaid Sadam Audu. Yanzu kai ɗana ne." Ya ci gaba da cewa, "Yanzu kai ɗana ne halak malak, wannan gidanku ne. Duk abin da na mallaka naka ne, kaji?" Ɗan gajeren murmushi zai yi, a kwanakin nan ba kasafai yake magana ba. Zai iya ƙirga maganganun da ya tun da ya zo gida. Alhaji ya ce, "Zaid, ya kamata mu gina rayuwarka. Za ka koma makaranta, ba za ka ci gaba da zama ba karatu ba." A ɗan tsorace Zaid ya ce, "Ba na son makaranta kuma za ta bi ni ta kashe ni." Alhaji Sadam ya murmusa. "Kana da wayo da basira Zaid, rayuwarka za ta yi albarka. Zan kai ka makarantar da babu wanda ya isa ya nemo ka a can. Zan kai ka gari mai nisa. Sannan ko da a ce ma sun gano ka, sai dai in sun ga bayana tukunna. Saboda kai yanzu nawa ne, ba wanda ya isa ya raba ni da kai, ka gane?" A hankali ya ce, "Ni sai na kashe su, sun kashe min iyayena." Alhaji Sadam ya sako ƙasa inda Zaid yake, ya kama hannun shi. Cikin dabara ya ce, "Kaka damu, idan ka girma za mu harbe su." Zai da gyaɗa kanshi. Wai shi na Alhaji wayo ya mishi, bai san yara da rugu ba. Haka Alhaji suka tafi supermarket da Zaid ya mishi sayayya, kayan wasa, kayan sawa da sauransu. Bayan wata ɗaya, Zaid da Alhaji Salam sun yi wata irin shakuwa ta so da ƙaunar junansu. Wani abu ne da zaka fahimta da Zaid shine mugun shiru-shirun shi. Iyakacin shi da ma'aikata eh ko a'a. Da Alhaji kaɗai Zaid ke fira. Har yau Zaid duk dare sai ya yi kuka kafin ya yi bacci. Zaid kan tambayi baba ina matar shi, sai ya dariya ya ce shi baya da mata. Yaran ka nawa? Sai ya ce Zaid ne yaro na. Sai yara na ai ka san su, yaran NGO din shi, yaran gidan marayu. Zaid sai ya ce ina nufin yaran ka da ka haifa. Sai baba ya murmushi ya ce ban taɓa haihuwa ba. Zaid sai ya ce to kai aure mana. Sai ya ce Zaid mata ba sa so na. Sai Zaid ya ce saboda me yasa ba sa son ka? Baba sai ya ce ba za ka gane ba Zaid, kai yaro ne. Idan ka girma na maka alƙawarin zan maka bayanin komai. Zaid ya shinjina kai ya ce kar ka damu, ni ina son ka sosai, ka ji baban Zaid. Baba sai ya ji daɗi sosai. Yana ganin duk duniya ba shi da wani arzikin da ya wuce Zaid. Yana gode ma Allah da Allah ya haɗa shi da Zaid dan yana matuƙar son shi. Damuwa Alhaji ɗaya inda zai kai Zaid karatu inda wani wanda ya san shi ba zai taɓa zuwa ba. Ina zai kai Zaid inda ba zai samu matsi da takurar rayuwa ba. Ina zai kai Zaid inda wani mugun ba zai so shi da mugunta ba. Ƙasar waje zai kai shi kuma ya kai shi Indiya. Ya ji kwanakin ana magana makarantun Indiya masu kyau. Ya tare Zaid da maganar, maimakon Zaid ya yi murna sai ya ɗaure fuska ya ce, shi baya sanya ba ƙasar nan, anan zai yi karatun shi. Alhaji Sadam ya ce, Zaid ɗana, ba na son sa maka wani mugun abu, shi yasa zan nisanta ka da su. Zaid ya ce ni dai ba zan bar Najeriya ba, ya faɗa yana ƙare maganar shi tare da muttake fuska. San baya son ganin Zaid ya shiga damuwa, da sauri ya ce, Shikenan, ba za ka bar Najeriya ba. Amma ba za mu ci gaba da zama a nan ba. In dai kana Kano, Abuja ko Kaduna, wata rana ko ba daɗe ko ba jima sai kun haɗu. Kuma idan wani abu ya same ka, ban sanya zan yi ba, Zaid. Zaid, ba za ka gane ba ne, ina son ka. Kai kaɗai gare ni, ba zan so na rasa ka ba. Sosai sai ke tausayin baban shi Alhaji Sadam, yana son shi ma, amma akwai ɓoyayyen fushin da ke dankara a zuciyar shi. Yana so ko ba komai ya dinga faranta mai rai. Amma in ya tuna ya rasa uwa da uba, hankalin shi na tashi. In ya tuna babu yanda za a iya samu ƙanne, zuciyar shi na ɓaci. Shi fa sai ya kashe maman Abdulmajid, ita ce silar rabuwar shi da iyayen shi. Sai ya kashe baban Abdulmajid. Kai hatta Abdulmajid ɗin da Zainima sai ya kashe su. Amma baban shi ya ce sai ya girma za su bindige su. To yanzu dole ya koma makaranta tunda baba yana son ya yi karatu. Zai yi karatun ko dan baban nashi. A hankali ya ce, Rivers Port Harcourt, current affairs ya nuna cewa gari ne mai girma a Najeriya. Baba ya ɗanyi guntun tunani ya ce, "A Port Harcourt kake son yin karatu?" Kai kawai zai ya ɗaga. Baba ya murmushi ya ce, "Shikenan, a Port Harcourt ɗin za ka yi." A kwana a tashi, Kano, Najeriya. A zaune take gaban dakta, dakta ya shaida mata cewa tana ɗauke da juna biyu wata ɗaya. Sosai ta murna ta sanar da Alhaji Abba. Murna ɗauke kan fuskar shi ya ce, "Allah ya inganta." Ya ce, "Bari in je in sanar da Hajjo." Fuska ta ɗaure. In akwai abin da ta sana bai wuce yadda Abba ke rawar jiki kan Hajja ba. Yanzu Hajji na ci mata tuwo a ƙwarya. Kwanaki cewa zai dawo da Hajji na gidan, sai da Mera ta shige da fice kafin ya bar maganar dawo da Hajji gidansu. Ta ce, "Riga malam masallaci. Me abin gaya wa Hajjo? Ai ka bari cikin ya fito ko?" Dariya kawai ya ce, "Ai dan ta yi addu'a ta sa mana albarka." Baki kawai Mera ta taɓi. New Delhi. Tun shekaran jiya take jin ta wani iri, tana jin ta ba daidai ba. Tashin zuciya na daga abin da take fuskanta. Abokiyar aikin ta Simi ta lura da ita. Ta ce, "Mrs. Sada, lafiya kike kuwa?" Yasmin ta cije leɓe ta ce, "Ina gaban da lafiya." Miss Simi ta ce, "Ya kamata ki ga likita. Akwai likitan da yake duba ma'aikata, bari in kai ki gurin shi." Miss Simi ta buɗe murya ta ce da abokin aikin su, "Bayya, a kullum muna za mu je mu dawo, muna zuwa." Daga ɓangaren shi ya amsa. Ta kama ta saka ƙarasa ɗan clinic ɗin da ake duba ma'aikata a asibitin. Bayan 'yan gwaje-gwaje, likita ya shaida mata tana ɗauke da juna biyu wata ɗaya. Allahu Akbar. Hawaye Yasmin ta fara na farin ciki. A karo na farko kenan bayan dogon lokaci, shekaru 11 rabanta da haihuwa. Dan ta nemi izini ta hau keke napep ta tafi gida. Kasa haƙuri ta sa da ya dawo daga aiki, ta kira shi a waya ta shaida masa tana ɗauke da ciki na wata ɗaya. Shi ma dai sai da ya hawaye dan ya tsammaci haihuwar sai yanzu Allah ya yi. Ya gode wa Allah ya ce gashi ne yana dawowa. Bayan shuɗewar lokuta sai gashi ya dawo. Dan ya tarar da ita tana kuka, da sauri ya ƙara sabunta. "Yasmina, me yasa ki kuka? Wannan ya wuce kukan farin ciki, dan ina ganin ɓacin rai a cikin idanuwanki." Sai da kukan ta ita ce, "Papi, Papi, na tuna da Z, na damu na ga Z." Ya ce, "Yasmina, ki yi haƙuri, za mu koma ga Z, na yi miki alƙawari. Amma yanzu mu kula da abin da za mu haifa." Rungume ta yana shafa cikin jikinta, wani daɗi na sake ratsa shi. Rivers Port Harcourt. Gida ya siya musu madaidaici mai ɗakuna guda uku a GRA Phase 3 Port Harcourt. Nan ƙasa unguwa akwai wata private school, Norwegian International School. A nan suka zai duk da suna second term. Haka suka ɗauki ZJS2 don ya ci interview ɗin da suka mishi. Ba nisa daga gidansu zuwa makarantar, tsab za a tafi a ƙafa, amma baba sai da ya samu zai direban da zai dinga kai shi makaranta yana ɗauko shi. Akwai mai kula da komai na Z, ana ce mata Iya. Tun daga Kaduna baba ya taho da ita. Sun daɗe suna aiki tare da baba, a gidan marayu take aiki. Ita ce kamar mai kula da marayu. Ganin Zai ya saba da ita ne kuma tana da kyawun halaye, shi yasa ya ɗauko ta ya kawo ta Port Harcourt don ta kula mishi da tilan ɗan shi. Can kuma ta tsohuwa ta maye gurbinta. Duk da ɗakin shi na nan bai kai na can Kaduna haɗewa ba, zai bai nemi komai ya rasa ba. Komai yake so ana mishi. Iya za ta zauna ta ta mishi hira, amma baya kula ta. Ya ɗora ma shi wani abu da shi kaɗai ya san ko meye. Saboda so da ƙaunar da baba ke mishi, haka ya dawo Port Harcourt da zama. Yakan je Kaduna da Abuja aiki, amma baya wuce kwana 7 yake dawowa Port Harcourt. Ya fi zaman Port Harcourt yanzu. Da yake babban mutum ne, haka ya fara buga-bugan shi a nan garin na Port Harcourt. Duk dan ya kasance tare da Zaid. Bayan wasu watanni, wani ikon Allah, a rana ɗaya Allah ya sauƙi Yasmin da mai lafiya, dukkan su mata suka haifa. Murna gun mahaifansu ba a magana. A ɓangaren mutan Indiya, shagali sosai makota saka musu dan suna shiri sosai. Duk wata bid'a sai da suka yi, duk da Yasmin da Sada suna dojewa, ba wanda ya kai Bije murna, dan yana son Sada da matar shi. Tunda suka zo ƙasar kullum yana da abinci a gidan, shi yasa shan ya shafi bebin su. Mama wata kiberi a wata 8 ta fi kowa zaƙewa. Haka suka yi shagali, suka tambayi Sada ya sunan bebi, ya ce su bari sai bayan kwana 7 zai sanar da su. Ranar suna Sada yanka ƙaramar dabbar shi, ya raɗa mu ɗiya suna Najwa Natu, Najwa. Najwa Sada Abu. A nan ne suka yi wani shagalin, abokan aikin Yasmin da Sada sun zo da iyalansu. Yasmin ta samu kyaututtuka masu tarin yawa, ta kuma ga mutane. Ko a Najeriya ta haihu, iyakan mutanen da za ta gani kenan. Hakan ya faru ne saboda zaman lafiya da suke yi da kowa. Sun iya zama da mutane, shi yasa Indiyawan ke son su. A Kano ko banda gogaggun mata 'yan bariki ba mu can arzikin da ta zo suna. Suna aka yi na 'yan ƙarya don yanzu burin mai ya cika.
Wanda dama bai wuce ta zama abin nuni ba inda duniya za ta san da zamanta. Ai ko gashi ta zama matar babban mutum, mata Abba Abu guda. Suna aka yi kamar biki inda yarinya ta ci suna Ziyadatu, Ziyadatu Abba Abu. A halin yanzu Hajji ta zama abin tausayi, ba dama ta je gidan Abba sai Mera ta ci mutuncinta kamar ba uwan mijinta ba. Abba kan ba yanda zai yi. Yakan ba wa Hajji haƙuri kan cewa ta hakura da zuwa gidan shi, shi dai zai dinga zuwa. Tun yana zuwa har ya daina zuwa. Ya rasa gane me ke controlling ɗin shi. Daga ƙarshe dai Mera ta sa suka koma Abuja da zama kwata-kwata. Bayan shekara 6, babin da ya canza na daga halayen Meru, ba ta son kowa ya rabe ta, komai ta samu ta fi so ta ci daga ita sai 'ya'yanta, son 'ya'ya kamar me. Bayan Ziyadatu, Mera ta haifi Zinatu. Zinima na aji 6 a firamare, wata irin shagwababbiyar yarinya ce, duk halin uwarta ta shanye kaf. Tun tana kankanuwa ta take rashin kunya. Ziyara kam na da shekaru 4, Allah ya yi ta mai haƙuri. Ko Zinima ta dake ta sai dai ta ɓoye ta kuka, dan ta san da ya Majid ya ganta tana kuka sai ya daki Zainima, ita kuma kwata-kwata ba ta son hayaniya. Abdulmajid ya zama ɗan saurayi ɗan kimanin shekaru 17, ya gama karatun sakandare ɗin shi a HIG Kano. Abdulmajid bai da matsala ko kaɗan, yaro ne mai kirki ga taimako da tausayi. Abdulmajid ya yi a rayuwa, kwata-kwata ya kasance saɓanin mahaifiyarsa ne. A yanzu haka shirye-shiryen tafiya Oxford University yake yi. Rivers, Port Harcourt, Z. Zaid Saddam Audu ya kammala karatunsa a Norwegian Secondary School. Kyakkyawan ɗalibin da ya fi kowane ɗalibi kyau a cikin abokan karatunsa. Zaid Saddam bai da damuwa da kowa da komai. Abin da ya sa gaba shi yake yi. A ranar bai fiye yi magana kaɗan ba. Tun zan da SS1 yake shan kayan maye irin su maganin tari don kore damuwa. Zaid bai manta burinsa ba, illa son cimma burin shi. Kowa na gurin kaɗaici banda Zaid, Zaid na son kaɗaici, shi yasa da yamma ta yi zai ɗauki mota yi waje. Tafiya yake ta kusan kilomita 100 ya samu wuri a bakin ruwa ya zauna yi ta kallon ruwa yana shan maganin tari. Alhaji Sadam ya shigo gida da misalin ƙarfe 5:49 na yamma. Ya iske Iya zaune tana kallo. Da murmushi ya ce, "Iya," ta ce, "Sannu da zuwa Alhaji. Ashe kana tafi?" Ya dariya ya ce, "Ina missing jikanki ne. Ko yana gida?" Ta ce, "Kai ma ka san zancen. Tun ƙarfe 4 baya gida." Waya ya ciro daga aljihunsa ya latso namba son. Sai da ya kusa daina ringing kafin ya ɗauka. Murya cikin ƙasan makoshi ya ce, "Babana." Limshe idanuwa Alhaji Sadam ya buɗe ya ce, "Son, na dawo." Okay kawai iya cewa ya latse wayar. Iya ta gabatar mai da abinci ya ce sai ya yi wanka. Ya shiga cikin ɗakin shi ya yi wanka, yana cin abincin sai ya shigo da sallama. Farin ciki ya ziyarci zuciya Alhaji Sadam. Zuwa ya rungume baban nashi, "Sannu da zuwa babana." Muryar baban na rawa ya ce, "Zaid, ka fara shan wani abu?" Zaid ya ɗan yi ɗan guntun tsaki ya ce, "Babana, bacci zan yi." Ya shige ɗaki ya bar shi zaune da abinci a gaban shi. Duk ya ci abincin ya fita akan shi. Tafi kai yana tunani. Yana so ya masa da magana, amma tunda ya ce bacci zai yi to yana nufin kar a tada shi daga bacci. Zai bari har gobe. "Son, ina ta shirye shiryen kai ka Oxford University," cewa baba. Kai tsaye ce, "Babana, bana so." Da damuwa baba ya ce, "Saboda me, son?" Ya ce, "Babana, ina son kasance a nan." Tun zaton shi zai ya bar wannan taurin kan. Ya ce, "Son, yanzu ina kake so?" A taƙaice ce, "Uniport." Ba tare da ya so bai ce, "Duk abin da kake so zaka samu, Zaid." Zai murmusa ya ce, "Na gode babana, you are the best." Bayan shekara 2, garin Port Harcourt gari ne mai zaman kanshi, ka zo na zo ba kalan mutanen da babu a garin. Mutanen kirki, mutanen banza, ba irin sana'ar da ba a yi a garin. Warri gari ne a Port Harcourt. Mutanen Warri sun bambanta da sauran bil'adama. Da kaga dan Warri zaka shaida shi. Mutanen Warri sun kware da damfara, sata, kisa, cuwa-cuwa, 419, kuma su ne suka fi yawa a Uniport. Zan na ganin mutane kala-kala a shekaru 8 da ya a Port Harcourt yana sanar da halayyar mutanen Warri. Suna da san abin duniya, balle in suka ga da kuɗi a hannunka sai su nemi su shige maka. In baka da sa'a su kwakwale ka tas. Armstrong Warri boy ne kuma abokin karatun Z. Zai girme shi sosai. Ta level 100 yake son su kulla abokantaka ko dan ya ci kuɗin shi. Dan yana ganin kalan motocin da yake shigowa makarantar da su. Halin Z na bashi mamaki. Zai zo lectures amma in ya zauna wuri ɗaya to sai an tashi zai yi motsi. Ba ruwan shi da kowa, bai ma kowa magana. Haka kawai yake rayuwar shi kaɗai. Duk inda Armstrong ya so shigewa Z, Z ya datse wurin. Tunda suka haɗa wani night club har da zai sha giya shi ta farko ya tatil, Armstrong ya kai shi gidan shi. Daga ranar suka fara shiri. Ya zama da duk makarantar Armstrong kaɗai ne abokin shi. Kuma ba wai kansu ɗaya ba, abin zaci Armstrong zai ba Zaid shekaru 5. Amma saboda kuɗin zai mai da kanshi ƙarami, Zaid na taka shi san ran shi. Mata ko ca suke ma Zaid, su zage shi suna mai magana amma cikin ki baya ce musu. Da yawa ma suna ce ma Zaid ya amince su bashi kansu. Amma san ba sa burge shi. Ba zai gane ba, yana kashe su sosai. Akwai murmushin da yake na gefen baki. In akwai abin da yake burge mafi akasarin matan, bai wuce murmushin gefen bakin da yake yi ba. Shi ko ba dan ya burge su yake yi ba, dan san mace ba ta gaban shi. Inda baban shi ya rayu ba aure, shi ma haka zai rayu ba aure, ba zai taɓa aure a rayuwar shi ba. Zai bai ɗauki mace wata abu arziki ba. A ganin shi mace matsala ce, mace shu'uma ce, mace munafuka ce. Mace ɗaya ta sa shi tsanan mata ga baki ɗaya. Shi yasa bai da lokacin mace, bai ganin ta da gashin arziki.
Ya yi ƙoƙarin mance su ya kasa, ya yi ƙoƙarin yafe musu ya kasa, ya yi ƙoƙarin cizge su a zuciyar shi ya kasa. Ya yi ƙoƙarin ci gaba da rayuwar shi da baban shi abin alfaharin shi, amma ya kasa mance abin da suka mai da mahaifan shi. Ya kasa mance da rashin uwa, ya kasa mance kwanakin da ya bata yana kuka. Ya kasa mance dararrakin da ya kasa bacci saboda rashin mahaifa. Kila sun mance da shi, kila sun mance sun kashe mai mahaifa, kila suna rayuwarsu ba tare da damuwa komai ba. Yayin da shi ne yana da komai, amma yana jin sa fanko. Ya kasa mance alwashin da ya kasa haƙura. Dole ya binciko su. Ba zai taɓa samun nutsuwa ba sai ya san halin da suke ciki, ya tarwatsa musu rayuwarsu duka. Tabbas sai sun biya abin da suka yi masa da shi da ahalinsa. Da damuwa ta mai yawa ya ɗauko gwangwanin Star guda biyu a farjinsa ya kwankwada. A hankali a hankali ya fara samun nutsuwa. Sallama baba ya a ɗakin ya kutsa kai, rintsa ido baba ya zai ya ji kunya yanayin da baba ya gan shi. Ya san baba ya san yana shan kayan maye kuma ran shi na ɓaci, amma dole ce ta sa yake haɗawa da kayan maye, dan sosai yake da damuwa. Baba ya zauna a gefen Z, bai damu da warin giyar da zai ke yi ba. Fuskar baba ta yi ja dan bakin ciki. Ya ce, "Z, na san na tarbiyyantar da kai yadda ya kamata, na baka tarbiyya daidai iyawata. Allah shaida ne na baka tarbiyya irin yadda ya kamata. Zaid, ina tsoron Allah ya tambaye ni akan halayyarka. Ina tsoron Allah ya kama ni da haƙƙin baka yanci. Nakan tambayi kaina, shin ban baka gata da yawa ba? Shin gatan nan bai yawa ba? Shin Allah ba zai kama ni da haƙƙin sangartar da kaina ne ba? Zaid, ban taɓa kunna sigari ba. Amma yau Zaid, gwangwani ɗaya na giya ya maka kaɗan, sai biyu ko fiye da haka. Zaid, ka ji tsoron Allah. Kar ka bari rudin shaiɗan ya rinjaye ka. In kana da damuwa ka gaya min, insha Allah zan yaye maka damuwarka." Zaid sosai ya ji tausayin baba, amma kuma zuciyar shi ta gama bushewa. Ya ce, "Ina buƙatar wani abu ɗaya." Da sauri ya ce, "Me kake so, Zaid?" Ya ce, "Ina son bayani akan Baba Abba da ahalinsa. Ina so in san ina suke. Ina so in san ya suke. Ina son in san ya rayuwarsu take. Ina son sanin komai game da su. Domin ina son sai na ɗauki fansa kafin nan zan zama duk yadda kake so in zama." Baba ya kalle shi da wata iriyar murya ya furta, "Zaid, na zata mun wuce wurin nan da daɗewa. Yadda Abba da ahalinsa suke ba matsalar ka ba ne, baka da matsala da su. Allah kaɗai zai bi maka haƙƙinka ranar gobe da kiyama. Allah zai saka ma wanda aka cuta, ka wuce nan, ka zarce su. Duke ka tafi ƙarfin su duka. Ba abin da zaka yi da abin su. Kawai ka ƙyale su, ba su da muhimmanci, ka fi su nesa ba kusa ba. Saboda haka ba zan gaya maka komai da ya dangance su ba. Na gama magana." Cikin daga murya zai ce, "A'a babana. Ina so in zama sanadiyar tarwatsewa farin cikin su. Ina so in saka su a tashin hankali, fargaba, baƙin ciki, ukuba. Ina so su ɗanɗana abin da na ɗanɗana. Na girma ne da wannan ƙudurin a zuciyata." Alhamdulillah. To, ‘yan tsakar gida. A nan za mu kwana. Gobe Juma'a hutu. Sai jibi da yadda Allah. Mu kasance da ku a jibin da yadda Allah, inda zan kamo kashi na 7. Ku ci gaba da kasancewa da tsakar gida, ku ci gaba da like, kuma ra'ayin ku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mu sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.